Burinku ya cika, sai ku zuba ruwa a ƙasa ku sha. Kun samu nasarar kai wa Jamhuriyar Musulunci hari ko sama da ƙasashe kusan 50 da wani abu ita kaɗai. Ai wallahi ko yanzu giwa ta faɗi, kun san da cewa ko yanzu aka kashe zaki, zaki ya yi ɓanna. Barantana insha Allah ba ku samu nasara ba har yanzu. Muna tunanin cewa akwai setup a ciki, duk da akwai munafurce munafurcen da kuka saba da kuma haɗa kai da cikin gida, wanda shine samun nasarar ku. Muna tunanin akwai wannan, kuma muna tunanin cewa ƙofa ce, ƙofar rago ce aka yi muku domin a ji daɗin shafe ku ga baki ɗaya. Amma dai a yanzu sun samu nasarar kai hari makirkiran nukiliya ta Iran, a yanzu haka yana nan yana ci. Kuma sun samu sun kashe Chief Army Staff ga baki ɗaya na Jamhuriyar Musulunci, wato Bageri da kuma Salami. A taƙaice dai manya-manyan sojoji guda huɗu sun samu nasarar shahadantar da su a yau ɗin nan. Kuma a yanzu haka suna kai manya-manyan hare-hare, wanda a kwanakin baya air defense ɗin gabaki ɗaya tsayawa yi, haka aka dinga bige shi ɗaya bayan ɗaya. Amma a yanzu air defense ya fara aiki, yana kakkaɓar da dukkanin hare-haren da NATO da Europe da manya-manyan ƙasashen munafukan Laraba wannan da kuma sauran ita ƙasar Yahudu ɗin. A yanzu air stop ya fara aiki, kuma ana nan ana ta ƙoƙarin kashe wuta. Amma ku jira zuwa an jima da safe, duk da dai ba ku daina ba. Kuma a yanzu muke tunanin cewa Jamhuriyar Musulunci za ta fara mai da martani, duk da akwai munafurci. Jama'a, sun kai hare-hare har gidan shugaban juyin juya halin Musulunci, Allah ya tsallakar da shi. Sun kai hare-hare manya-manya gurare daban-daban a Tehran, wanda Allah ya tsallakar da duk wanda suka hara. Kuma a yanzu haka ana nan ana ta ƙoƙarin kashe wutar, kuma kayan aiki ya fara aiki a yanzu yanzun nan. Saboda haka a ci gaba da addu'a. Wallahi an ji kunya, wallahi an ji kunya, wallahi an ji kunya. Kuma insha Allah ba za ku kai Jamhuriyar Musulunci ƙasa ba. Insha Allah ku kai ta ƙasa, ba za ku kai ta ƙasa ba, saboda ita kaɗai ta tsaya ta rage mana. Kuma za mu ci gaba da yi mata addu'a, kuma za mu ba da jininmu, mu ba da rayuwarmu akan addinin Musulunci duk inda muka ji kira, wallahi. Kuma muna kira ga masoya Musulunci, ga masoya Annabi, su tashi su dage da addu'a, saboda ƙasa ce ƙwaya ɗaya wacce ta tsole musu ido, ta tsole wa munafukan musulmai ido, ta tsole wa kafirai ido, ta tsole wa Yahudawa ido. To yau dai sun haɗu sun kai, kuma burinsu ya biya. Amma fa har yanzu ba su kai ta irin ƙasan da ake tunanin za su kai ta ba. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a. Ubangiji Allah ya tsayar da wannan abun, kuma Allah ya bata nasara akan abin da za ta maida. Muna tunanin maida martani nan da an jima, ko yanzu ko kuma gobe. Amma dai har yanzu suna nan suna ta amfani da jirage marasa matuƙa, suna ta amfani da jiragen su na yaƙi, kuma suna ta amfani da missile missile ta ko ta ina. Kai jama'a, har Iraki ba a bari ba wannan karan, har Iraki, barantana su Labanan da dai sauransu. Amma dai a yanzu air defense ya fara aiki, duk da dai an samu an kakkaɓe saura, duk da dai sauran sun ne kuma an yi asarar rayuka da yawa. Amma dai a yanzu komai ya fara tafiya normal, kuma insha Allahu ba za su yi murna ba, ba za su yi murna ba. Ko da sun yi murna, to ko murnar za ta koma cikin su ciki tsakanin yanzu zuwa kafin rana ta faɗi, insha Allahu. Saboda haka a sha al'ummar Jamhuriyar Musulunci ta Iran a cikin addu'a. Daman su ko nasara ko shahada ne, daman mu ko nasara ko shahada ne. Duk abin da ya zo kanmu, walillahi alhamdu. Idan mun ci nasara a duniya, mun samu mun ci nasara. Idan kuma an kashe mana jagororinmu, to mun tabbatar da cewa sun yi shahada ne, kuma mun san inda za su je, kuma mun tabbatar da Allah sai ya lunko bila adadin, kamar yadda aka kashe na baya, Allah ya kawo waɗanda suka fi na bayan, to kuma haka Allah zai ta kawo waɗanda suka fi na bayan. In Allah ya da burinku ba zai cika akan duniyan nan ba, burinku ba zai taɓa cika. Ƙasar Yahudu, ƙasar Amerika, munafukan ƙasashen Larabawa, burinku ba zai taɓa cika akan duniyan nan ba. Insha Allah wannan ƙasar ƙwaya ɗaya ita ta rage har bayyanar Mahadi. Ya Mahadi. To alhamdulillah jama'a, mun yi kukan, mun yi kwanan baƙin ciki, amma fa za mu yi wunin farin ciki a yanzu yanzu nan. Jamhuriyar Musulunci fa ta fara mai da martani a yanzu yanzu nan da safen nan.
Inda ta tura jirage marasa matuƙa kusan guda 100, kuma sun ce a cikin ƙasa da awa 1 za su tura guda 800 ne. Missile missile kuma ana tunanin sama da 3,000 za su tura. Kuma a yanzu haka jiragen su, wato na yaƙi wanda suka ƙirƙira, wanda suke tafiya da manya-manyan jiragen yaƙi, a yanzu haka suna nan sun fara shawagi a sararin samaniyar ƙasar mamaya, inda aka nemi Netanyahu aka rasa. Wato dai a yanzu haka ƙasar American ta turo da ma tana ƙoƙarin turo manya-manyan jiragenta na yaƙi da kuma shiga yaƙin gadan-gadan. Saboda haka Jamhuriyar Musulunci ta ce ko da za ta zama gari, ko da za a wayi gari babu ita, to fa sai ta bai da martani, kuma ba tare da ɓata lokaci ba. Da daddare suka kai, da safe gashi ana maida musu. Jama'a, Gabas ta Tsakiya fa tana neman walla'awa da wuta ga baki ɗaya, sai dai ku samu a cikin addu'a. Amma dai a yanzu an hango ƙasashe munafukai wanda lokacin da ake kai wa Jamhuriyar Musulunci suka ja baki suka yi shiru, a yanzu kuma suna nan suna cewa Allah wadai, kuma za su tara hare-haren da Jamhuriyar Musulunci za ta kawo. Amma dai Jamhuriyar Musulunci a yanzu haka ta fara mai da martani, kuma tana ta shirye-shiryen kare kanta, kuma sannan tana ta shirye-shiryen fiddo da makaman da da bata yi amfani da shi ba. Saboda haka a ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku sa Jamhuriyar Musulunci a cikin addu'a, abin da ya ba daɗi. A sa ta a cikin addu'a don Allah, saboda akwai dai hatsari sosai a Jamhuriyar Musulunci. Akwai abubuwan da suke faruwa, wannan harin da ƙungiyoyin NATO da Europe da kuma haramtacciyar ƙasar Yahudu da kuma munafukan Larabawa suna. Jama'a, dai a sa ta a cikin addu'a. Duk abin da yake tafiya dai zuwa anjima insha Allah za ku ji mu. Amma muna buƙatar cewa yan uwa musulmai da dai dukkan inda wani musulmi yake ya sa Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, a cikin addu'a. Ba za mu iya cewa komai ba, ba za mu ce komai ba, amma insha Allah duk abin da yake tafiya zuwa anjima za ku ji mu. Amma muna buƙatar addu'ar ku, muna buƙatar addu'ar ku, muna buƙatar addu'ar ku. Wato jama'a, wannan su ne manya-manyan sojojin da suka yi shahada na Jamhuriyar Musulunci, kuma su ne manya-manyan sojoji wayanda ake ji da su a Jamhuriyar Musulunci guda hudun nan. Baki ɗaya sun yi shahada a wannan haɗin gwiwan da aka yi na farma Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Kuma sannan an yi asarar rayuka na yara da ƙanana da mata, wanda har yanzu ba a san iya adadin mutanen da suka mutu a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba. Duk da dai yanzu hare-haren sun lafa, kayan aiki sun sabi wa'inda aka canja sun fara aiki, kuma suna ɓarar da jiragen ƙasashen nan da suka yi rubdugu da kuma missile missile. Nan take muka hango shugaban ƙasar Jordan tun yanzu nan da safe-safen nan, saboda sun tabbatar da cewa burinsu na kai Iran ƙasa ga baki ɗaya ba zai taɓa yiwuwa ba a yanzu. Tun yanzu fa ya fito ya ce fa ba zai taɓa yadda da mai da martanin da Jamhuriyar Musulunci za ta yi a yanzu a cikin a yanzu yanzu nan ba, in har sararin samaniyanta makamin Jamhuriyar Musulunci, makamin Iran zai ratsa sararin samaniyarta, to zai tare shi. Jama'a, wa'annan fa su ne musulmai, yan uwan musulmai kuma, amma musulmai ne yan uwan kuma Yahudawa, kuma yan uwan kafiran ƙasar Amerika. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A lokacin da aka afka wa Jamhuriyar Musulunci, dukkansu sun ja baki sun yi shiru, dukkansu. Wallahi ba inda ba a kai hari ba. Shi yasa Sayyid Khamenei ya fito yayi ta jan kunne ga manya-manyan sojojin nan da suka yi shahada, ya dinga cewa in dai American ce, kar ku sake ku zauna da ita, kar ku sake ku zauna da ita. Ya santa kamar yunwa cikinsa, yunwa cikinsa. Ya ce kar ku sake ku zauna, babu amana, babu sulhu, babu amana tsakaninmu da Amerika. Tsakaninmu da Amerika mutuwa ce kawai. Amma wa'annan suna ganin cewa wai a tassauta, a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, ya fi sauƙi. To mu a tunaninmu, a tattauna wannan nema ita kanta ƙasar American ɗin suka samu wannan bayanan sirrin har suka kai wannan manya-manyan har-haren. To kun ce kar a kai wajen makirkiran nukiliya, matatan uranium na nukiliya. To a yanzu haka an kai hari, duk da dai mun tabbatar da cewa Jamhuriyar Musulunci ta cire komai, ta canja masa waje, kawai hayaki ne yake tashi a yanzu haka a gurin. To yanzu ga irin ta nan. Bawan Allah nan duk maganar da ya a ƙasar Iran ba a tsallake masa, ba a taɓa tsallake masa magana ba sai akan wannan zaman da aka yi na ƙasar Amerika. To gashi yanzu abin da ya jawo, ga baki ɗaya an shahadantar da su, ga baki ɗaya an shahadantar da su, ga baki ɗaya an shahadantar da su. Ga kuma muggayen hare-hare, ga asaran mata da yara ƙanana da al'umma har yanzu ba a tantance ba. Wallahi wani labarin ba za mu iya kawo muku ba, amma dai yanzu komai ya fara tafiya normal. Kayan aiki rada-rada sabi duk an fito da su, kuma a yanzu ake tunanin ƙasar ita kanta Jamhuriyar Musuluncin za ta mai da martani. Har mun hango shugaban ƙasar Jordan ya fito ya yi bayani. To sauran ƙasashen ma suna nan, Ko da ba su fito sun yi bayani ba, mun tabbatar da cewa an shirya musu kayan aiki da missile missile da abubuwan harbo makamai, ba zai ma wuce sararin samaniya ba, barantana tafi ƙasar Yahudu. Duk da dai makamanmu, makaman ƙasar Jamhuriyar Musulunci baya jin duk wani abin kariya. Saboda haka dai a ci gaba da addu'a, kuma mun tabbatar da cewa akwai haɗin baki daga cikin mutane na cikin gida, akwai azzalumai, wato akwai munafukai daga cikin gida, wanda kuma insha Allahu su ma ƙarshen su ya zo. Amma dai fa yanzu komai zai iya canjawa. Saboda haka a sa Jamhuriyar Musulunci dai a cikin addu'a, ko ta muje ko ta barbaje.